Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad KK, ina muku fata alkhairi. A yan uwa, yau darasin mu shine zan nuna mana hanyar da aka yi amfani da Google Map. Hanya tana da matuƙar amfani. So dama za ka ga akwai wani bawan Allah da ya zo har inda nake yake tambaya ta yana so ya je Katsina. Amma kuma gaskiya yana tsoron irin tambaye-tambaye saboda bai san gurin ba. Shine ya ce kuma ya sun je Abuja shi da wani abokin shi. Abokin nashi yana kiran mutumin, bayan ya kira mutumin sai ya faɗa masa gurin. To shi wannan mutumin a mota yake, shi abokin nasa kenan. Yana ɗauko waya sai yana rubuta sunan kawai directly wannan gurin, ko in ce wannan waya take nuna masa inda zai je, har suka je har wannan gidan ko kuma har wannan gurin. Za ta ce kai gabas, ka yamma, ka miƙe minti kaza ko kuma kilomita kaza, kai gabas ko kai kaza, ko ina ka shiga za ta nuna ma. So hakan yasa ya ce min ya kamata a ce da na nuna masa yadda zai yi, irin yadda zai amfani da ya control din Google Map, yadda ba tare da ya yi tambaya ba yana zuwa zai searching din duk inda yake so. Yanzu misali idan ka shiga Google Map kana so kai bako ne a guri, sannan kuma dare ya yi ma kana so ka kwanta, ko misali kana so ka je hotel, directly kana shiga Google Map za ga hotel. Kana taɓa hotel ɗin za ga dukkan hotel ɗin da yake a wannan garin. Kana taɓa hotel ɗin sannan za ga kuɗin hotel ɗin. Kana ganin kuɗin hotel ɗin, kana taɓa in kun hotel ɗin yayi ma, kana taɓawa wannan waya za ta yi ma directly har inda za ka je wannan hotel ɗin. Misali restaurant kake so, idan kana so ka je restaurant, ka je unguwa ko kuma ka je gurin, kana so ka je restaurant, directly shi Google Map nan ga restaurant. Kana tabawa dukkan restaurant ɗin da yake a kusa da kai ko kuma dukkan restaurant da yake a unguwar za ga ya nuno ma shi, sannan kuma ya nuno ma yanda suke abincin su da kuma yanda gurin yake. Directly shi ma kana taba wannan Google Map ɗin zai saita ka gurin. Sannan kuma dan misali inda zaka je makaranta ce kuma wani masallaci ko kuma wata unguwa, an riga an faɗa ma. Abin da aka idan ka shiga garin kawai zaka ɗauko wayarka, kana ɗauko wayarka sai ka rubuta sunan gurin. Kana rubutawa kawai zaka danna direct, kana dannawa sai ka danna start, kana dannawa directly kawai zaka kana tafiya. Ko ya kan motsa zaka ga wannan waya ta alama kana tafiya, kana motsi kenan. Kana tafiya zaka ga waya tana ma magana da kanta, tana cewa kai gabas ko kai yamma ko kai hannun dama ko kai hannun hagu ko ka miƙe kilomita kaza kai kaza, duk za ta faɗa ma komai. Za ta kai ka wannan unguwa ba tare da kai tambaya ba, saboda mun san yanda halin yake na ɗarɗar yanzu na tsoro. Shine zan nuna mana yanda idan misali za ga waɗansu ba private mota suke ba, kai hatta ko da private mota ce ko kuma ko da normal mota ka hau zaka je unguwa, ya kamata a ce mun san wannan sirrin. Na yi bidiyo a baya, to amma za ga idan ka yi bidiyo mai muhimmanci ba a kalla wani lokacin sai ka yi irin abin da ya danganci neman kuɗi kuma inda ga chatting ɗin budurwarka shi ne ga ana rugugu yadda za a kalla. Yanzu misali idan za ka je, ko ni idan zan yi tafiya ko nan da wani gari ne, ina nan Kano ne, ko nan da misali zan fita irin ɗan Batta ko naka wani gari ko kuma Zaria ko kuma Sokoto, to directly abin da zan yi, ina hawa mota zan je in shiga cikin WhatsApp ɗina. Ina shiga WhatsApp ɗina zan je dukkan wani family nawa wanda na san da family na ne zan shiga. Ina shiga zan mai sending ɗin live location ɗina. Ina shiga mota ko kuma tana tafiya ko kuma kafin ta fara tafiya zan mai tura masa wannan location ɗin. To idan ka tura masa wannan location ɗin fa, ko da ka kashe data ka kashe wayar ka, shi kuma yana ganin yadda kake tafiya a cikin wayar wancan WhatsApp ɗin da ka tura masa wancan live location ɗin. To wannan hanya tana da matuƙar amfani. Ya kamata a ce mun tsaya mun san ayyukan su, sannan kuma mun kare kanmu ba tare da mun ji mana tambaye tambaye ba har wani abu ya faru da kai. Za ga wani lokacin ka hau hanya ka tafi, amma kuma abin ya faru da kai, amma kuma ba a san a ina bane. Amma da zarar ka tura wannan live location din zuwa ga family ɗinka, kana turawa, to shi wannan mutumin idan misali ya ga ka daɗe a waje kuma baka je gurin ba, saboda zai ga inda zaka je din, to kaga zai tabbatar akan cewa akwai abin da ya faru a wajen. Sannan zai san yadda aka yi aka je wajen, ko wani abu ne ya faru da kai, kuma abin da bai dace ba ne ya faru. Saboda haka duk wanda yake sai ga wannan aikin ya kamata ya tsaya kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da rasu, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan kai mana share. Ga yadda aikin application ne yake.
Da farko idan ka ɗauko wayarka, bayan ka je garin, directly zaka shiga cikin menu ɗin kan wayarka a cikin inda application ɗinka yake. To anan sai ka nemo map. To amma wani lokacin za ga mutum ya yi searching ɗin ya ce bai gansa ba. Kawai directly sai ka searching ɗin map ɗin. Saboda directly shi zai kawo maka kamar da kuke gani, wannan shine map. To bayan nan sai ka taɓa wannan map ɗin, sai ka buɗe shi kamar haka. Kana buɗewa shi wannan map ɗin zai buɗe ma haka. A ƙasa za ga wajen explore, za ga driving, za ga transit da kuma for you. To amma ya danganta da yadda ka updating ɗin wannan map ɗin naka, maybe yanda ya nuno mun ba haka ya nuno ma ba.
Amma dukkan wani rubutu da ya nuno ma ana haka zai nuno ma a cikin location ɗin naka, ko a cikin map ɗin naka. Yanzu abin da aka yanzu, bayan ka je garin ko kuma ka je unguwar, ko kuma kana so ka gano wani restaurant ko asibiti, ko kuma inda aka sha mai a motar ka ko a mashin, ko kuma inda aka je hotel ɗin, anan za ga sun jero ma jerin dukkanin abin da yake wanda kake bukata. A nan za ga restaurant, sannan kuma za ga gas, sannan kuma za ga more. Idan misali kana so ka je gari, ka je Katsina, ko kuma ka je Jigawa, ko kuma ka je wata ƙasa, kana so directly inda kake zuwa, inda ka je ɗin nan ka je ka ci abinci, to zaka iya taɓa restaurant ɗin nan. Kana taɓa restaurant ɗin, shine zai kama dukkanin wani location ɗin da yake a kusa da kai wanda zai kai ka restaurant ɗin, sannan kuma da kuɗin iya abincin da suke siya ko kuma iya abincin da suke siyarwa duk plate. Sannan kuma in ka taɓa more ɗin nan, shine zai kama dukkan waɗansu abin da ya danganci abin da yake bukata, ko menene, idan shopping ne, idan kuma mota ne inda aka ɗauki hayan mota, ko kuma ko me, duk abin da yake bukata da idan hotel ne, idan ATM ne ma, idan library, idan parking inda aka ajiye mota ka, wajen parking kenan, da kuma pharmacies. Idan ka taɓa more ɗin nan, shine za gan shi duka nan. Yanzu misali bayan ka zaɓa ko kuma ka nemo wanda kake so ka je, misali a nan zan nemo inda zan je na kalli fim, to kawai sai ka taɓa wajen. In ma hotel ɗin ne, sai ka taɓa. Kana taɓawa directly sai ka jira zai ma dukkanin wani abin da ya danganci searching ɗin wannan movies ɗin da ka danna, ko kuma wannan restaurant ɗin ko wannan hotel ɗin. Kana taɓa anan zai kawo ma dukkanin waɗansu jerin waɗannan abin da ka taɓa, idan hotel ɗin ne, idan kuma restaurant ɗin ne, idan kuma ko menene, za ga da sunansa da kuma nawa suke kalla, ko kuma nawa ake shiga a kwana a hotel ɗin, ko kuma nawa ake yin plate duk a restaurant ɗin, kamar yadda kuke gani a nan. Saboda bamu network shi yasa bai nuno min hoton ba, amma za ga hoton gidan ko kuma hoton wajen, sannan kuma da dukkan location ɗinsa. To yanzu misali bayan ka nemo hotel ɗin ko restaurant ɗin ko kuma inda kake so ka je ɗin, kawai sai ka taɓa wajen. Kana taɓa a yanzu zai ƙara buɗe ma nan. A nan kawai zai nuno ma sunan, sannan kuma zai nuno ma daga inda kake zuwa wajen minti kaza, sannan kuma zai nuno ma akwai number wayas ma, za ka iya ganin number wayas, za ka iya kira ka tambaya. Sannan kuma idan misali kana so daga inda kake directly ka je gurin, kawai za ga ƙasa nan za ga direction, to kawai sai ka taɓa direction ɗin. Kana taɓa direction ɗin, za ga anan ya nuno ma yanda aka direction ko in yanda aka bi daga nan zuwa can inda kake so ka je ɗin, restaurant ne ko kuma hotel ɗin ne ko kuma sinima ɗin ne, da yake ni sinima na shiga. To bayan ya nuno ma nan, anan za ga anan start a ƙasa kenan, to kawai sai ka taɓa start ɗin nan. Kana taɓa start sai ka jira haka zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, kamar na faɗa muku a bidiyon, zai faɗa ma minti nawa zaka je daga inda kake da kuma can gurin. Bayan nan kuma a nan sama za ga kibiya. Da zarar na tafi za ka tana cewa kai gabas ko kai yamma ko kai kwana ko ka miƙe kuma kilomita kaza. Sannan kuma a nan za ka iya ganin dukkan waɗansu tafiyar da kake yi, dukkan wani kwana da kake yi har zuwa wajen. Sannan kuma nan za ka tana ce ma then, sannan kuma turn right ko kuma turn left a nan wajejen. To wannan hanya ta baka dama da zarar ka je guri ba tare kana shan wahala kana tambaye tambaye ina ka je ba, ina ne restaurant ko ina ne hotel ko kuma ina ne kake so ka sha mai. Directly da ka shigo cikin Google Map ɗinka shine zai nuno ma inda ka je daga nan har gurin ba tare da ka sha wahala ba. Idan misali ka je gurin, bayan ka je gurin kana so ka gano inda kake so ka je ba tare da ka tsaya kana tambaye tambaye ba, maybe mutumin ya riga ya faɗa ma gurin. To abin da aka yi directly anan sai ka rubuta sunan gurin inda zaka je anan. Misali da yake ni ina Kano ne, zan rubuta, ko da misali daga Kano ne zuwa wata jiha, daga wata jiha zuwa wata jiha zaka iya rubuta. To anan zan iya rubuta Katsina, misali daga nan zuwa Katsina, kawai sai ka taba. Kana tabawa zai nuno ma kilomita nawa ne da kuma awa nawa za ka yi daga nan zuwa garin da kake so ko kuma daga nan zuwa unguwar da kake so. Sannan kuma shi wannan Google Map din zai ma direction har zuwa inda aka je. To bayan ka rubuta anan za ga direction din a ƙasa kenan. To kawai anan sai ka taɓa direction. Kana taɓa direction shine zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan again, idan kana so ka rubutawa wannan Google Map din daga inda kake, za ga anan sama ya nuno ma your direction. To misali kawai zan rubuta Rijiyar Lemo, tun da a Rijiyar Lemo nake, kuma in rubuta Kano. Da yake na sa a Google Map ko in ce na yi adding din KK Tech Tube a Google Map a wancan bidiyon da na yi muku a baya, zan iya rubuta KK Tech Tube din. To misali bayan ka rubuta inda kake, directly anan zai tambaye ka a mota kake so ka je wannan Katsinan ko wannan gurin, ko kuma a mashin, ko kuma a jirgin ƙasa, ko kuma a ƙasa. Yanzu misali bayan ka zaɓa da abin da aka tafi, in a motar ne kawai sai ka bashi a motar, a mashin ne sai ka taɓa. Misali idan a mashin ne zai fi nuna ma hanya mafi sauƙin da aka bi, idan a mota ne shi ma zai nuna ma hanya mafi sauƙin da aka je, in a ƙasa ne ma haka. Misali a nan zan je a mota, ko in ce na zaɓa inda zan je, kawai sai ka taɓa start ɗin nan. Kana taɓa start a nan shi ma zai iya nuno ma irin yadda ya nuno mana yadda idan kana so ka je restaurant, kamar yadda na nuna muku a farkon bidiyon. A nan zai rinka nuna ma dukkan wani direction a nan wajejen, za ga yana faɗa ma. Sannan kuma idan kana tafiya din zaka ji tana ma magana, kai gabas ko kai yamma ko kai hannun hagu ko hannun dama ko ka miƙe saura kilomita kaza. A nan duka zaka iya tafiya Kana magana. Sannan kuma duk wata tafiya da kake a nan, za ga alamar ka a nan tana kana tafiya din. Normal duk inda ka tafi za ga yana nuna ma a nan. To wannan hanya tana da matuƙar amfani. Za ga da zarar ka je guri, kai ko da unguwarku ne ma kana so ka je gurin, ko kuma wani ya faɗa ma location ɗin, kana tunanin ina ne location ɗin, directly ka rubuta wannan location ɗin, sannan shi wannan Google Map ɗin zai nuna ma inda ka je ba tare da ka sha wahala ba. Sannan misali, ko da ma a ce ka sa Google Map ɗin, idan kana so gaba da amfani da wayar ka, kawai zaka iya fita daga cikin Google Map ɗin. Kana fita, kamar da kuke gani a nan, za ga ya makale ma a jikin screen ɗinka, ka iya yawo da shi duk inda kake so ka yawo da shi. Sannan ka rinka ganin dukkanin wannan location ɗin a cikin wayarka. Sannan kuma kana so zaka iya taɓa ka buɗe location ɗin, in kuma cancel zaka yi, zaka iya taɓa kai cancel ɗin. To wannan shine hanyar da aka iya amfani da Google Map ba tare da ka sha wahala ba.